Kuna can ne, na ka ruɗe ni fa, na ruɗe ba. Kamar yana cikin nan ne. Wancan yaran sa nan ne. Mugunta ne fa daga nan su mutu. Sun taka turuwa da shi. Ba shi da can ba musu. Na? Ba zai fito ba cikin can ne magana.
Maulanmu Sheikh Muhammadu Lamin, Khalifan Shehu wanda ya wakilci Sheikh Muhammadu Mahi, zai yi magana, zai mana addu'a.
Nice meeting you. Yeah.
Jama'a, a saurara, jikan Sheikh Annabi ne yake magana, jikan Sheikh. Sheikh Lamin, wakilin Khalifa na gwamna yana magana, a saurara.
الشيخ التجاني، السلام عليكم يا أحباب مولانا الشيخ إبراهيم إنياس. نيابة عن الخليفة الشيخ محمد الماحي، أتيت نيابة عنه لأبلغكم تحياته وقوته ولكم بدوام التوفيق والتمكين بجاه رسول الله صلى الله عليه وسلم. ونحن معكم أينما كنتم، نحن عباد لله، ونرجو أن نكون دائما وأبدا في رضا الله تبارك وتعالى حتى وهو عنا راضون. جدوا في كل عمل يزينكم الدنيا يزيدكم الآخرة. واعلموا بأن همة الشيخ معكم دائما وأبدا، الله لا يضيع إخواني، نيابة عن الخليفة أبلغكم تحياتي وتمنياتي ودعائي لكم بدوام التوفيق والهداية والنصر والإكرام. نرجو الله تبارك وتعالى متوسلين بأرواحكم جميعا أن يزيل عنا هذا الوباء عاجلا غير آجل، وأن لا يكون هناك قبل رسول الله صلى الله عليه وسلم عند رسول الله. الله تبارك وتعالى أن يزيدكم. هنا بركة am na seen tawsiya wala choléra wala corona, incha Allah taala. ذلك بخيرات كثيرة وبنجاحات كبيرة وسلام عام ونصر وتوفيق كل أحباب الشيخ أينما كانوا ما كانوا. الله تعالى أسأل أن يقومنا بأداء مهمتنا، وهي مهمة الدعوة إلى الله. إنه نعم المولى ونعم النصير. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. An saurari a taƙaice abin da Maulanmu Sheikh Muhammad Lamin, wanda yake a matsayin khalifa a nan, wanda ya wakilci khalifa, farko ya ce yana gode wa Allah, yana maraba, yana farin ciki da almajiran Shehu gaba ɗaya, mabiyan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Kuma ya ce alhamdulillah, ya zo wannan waje ne yana matsayin na'ibi wanda khalifa ya turo shi akan ya zo ya wakilce shi a cikin wannan taro, wanda an san da khalifa ne zai samu zuwa, amma saboda har yanzu jama'a suna zuwa gaishe shi, shi ne ya turo nan ɗan uwan shi wanda shi ne wakilinsa, shi ne na'ibinsa, ya zo ya wakilce shi akan wannan waje. Shi Muhammad Yana gaida jama'a mu gaba ɗaya, kuma yana mana addu'a na albarka cewa Allah ya taimake mu.
This my boss.
Kuma yana mana Cewa almajiran Shehu su zauna hannu ɗaya, su sa ƙarfi da ƙarfe
This my boss. Your name? I know already.
Kuma ya ce yana Allah ya sa albarka Inda almajiran Shehu suke ciki.
This my boss. This my boss.
Kuma ya ce yana gaya wa wannan taro, musamman kan Maulanmu Shehu Dahiru Usman Bauchi, cewa duk inda yake, 'ya'yan Shehu da almajiran Shehu gaba ɗaya suna tare da shi. Kuma Shehu tana tare da mu gaba ɗaya. Kawai abin da ya rage mana, mu yi aiki, Shehu ya sa mana himma a ciki. Kuma yana roƙon Allah cewa wannan bala'i na ciwon corona da Allah ya jarrabi duniya da shi, ya ce yana roƙon Allah kamun Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yaye wannan corona. Kuma ya ce yana roƙon Allah wannan wahala da aka shiga na corona, Allah ya gayyara shi, ya baddala shi, ya zama mana alheri cikin ayyukan mu gaba ɗaya, ya zama ba mu yi asara ba. Kuma yana ƙara wasiya cewa Tijjanawa mu tsaya a ƙofar Allah. Mu tsaya a ƙofar Allah. Mu riƙe Tijjaniyar mu, mu riƙe ibadun mu, kar mu yi wasa kan abubuwan da muke yi. Kuma suna mana bishara cewa su 'ya'yan Shehu gaba ɗayansu suna tare da mu a duk inda muke. Shehu yana tare da mu, yana cewa da farko ya ce, ya masoya Allah, ya masoya manzon Allah, ya masoya Maulanmu Shehu Ahmadu Tijjani, ya masoya Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda dukkan mu nan almajiransa ne, dukkan nan ummarsa ce, duk abin da aka gani a nan gaba ɗaya Shehu Ibrahim ne radiyallahu ta'ala anhu. Yana mana addu'a, yana cewa Allah ya saka Maulanmu Shehu Dahiru Usman Bauchi da alheri, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya sa ya raka mu, ya raka mu, ya raka mu, har sai Allah ya tabbatar da abin da yake nufi da almajiran Shehu a cikin inda muke. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Mun saurari jawabin babban khalifa na Sheikh Ibrahim Inyass, wanda ya tattaki daga Madinatu Kaula don ya halarci wannan taro, wanda
Muhammadu
Ibrahim Inyass, wanda wakil babban ɗan uwansa Ambassador Muhammadu Amin ya wakilce shi a wannan zama da waɗannan gwalagwalan kalmomi da ya gabatar, Allah ya saka masa da alheri. Saboda yanayi, ga rana ga jama'a, za mu taƙaita program ɗinmu saboda fita a nan ma aiki ne. Saboda haka za mu miƙa abin magana wa mai girma gwamnan jihar Bauchi wanda zai yi addu'a da mai girma gwamnan jihar Bauchi zai isar da saƙon fatan alheri wa wannan taro namu ta bakin sakataren gwamnatin jihar Bauchi, mai girma Alhaji Sabiu Baba. Allah ya saka da alheri.
In baƙonmu na Najeriya Sharif ya yi magana, daga nan sai wanda na deputy na sakataren gwamnati, wakilin gwamna, sai addu'a.
bayan Najeriya,
Saboda haka.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Addu'a Allah ya mana albarka. Cewa kuma wannan masifu na corona Allah ya yaye mana shi. A manyan masu mana hidima, musamman gwamnan Bauchi, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya biya mai bukatun shi, ya kiyaye dukkan masifu. Abin da yake yi mana shi ma Allah ya masa, Allah ya saka masa da alheri. Yace Allah ya sa albarka, yana mana fatan alheri, yana isar da saƙon Khalifa Alhaji Sheikh Muhammad Arabi da sauran almajiransa gaba ɗaya. Abin da ba ga sai shi Sidi Umar ba Muhammad Habib, akan shi ne zai zo, shi ma bai samu zuwa ba saboda yanayin halin da ake ciki. To haka muna godiya, Allah ya saka muku da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Za mu koma kan program, insha Allah, a gurguje. Za mu gabatar da abin magana wa wakilin gwamnan Yobe, sakataren gwamnatin jihar Yobe, domin ya yi fatan alheri wa wannan taro da idonsa ya gani, wanda ya yiwu albarkacin himman mai girma gwamna Mala Buni da ya tsaya wa addini da Alƙur'ani. Allah ya saka masa da alheri.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Rochas Okorocha ya ce in taya shi karanta Salatul Fati, amma in Allah ya yarda kafin Maulidi mai zuwa shi ma zai karanta ya haddace insha Allah. Saboda haka a cikin bayanan shi ya ce da ya zo nan ya tuna da wani babban amininsa, marigayi Sarkin Misau, wanda ya hakimci shekara 21, ya yi sarauta shekara 36 yana sarauta, yana da jikoki 125. Ya ce saboda jin daɗin da ya yi, a tura wani daga wannan fada ya zo Abuja ya karɓi ton 1 na shinkafa kai ma iyalan saboda Annabi Muhammadu. Saboda haka zan miƙa mishi ya yi nashi jawabi. Assalamu alaikum.
Jama'a, barkanku da warhaka. Sunana Rochas Okorocha. Yau ne farkon zuwa na a Maulid. Kuma na ga abun mamaki, na ga jama'a fiye da yadda nake tsammani. Na ga haɗin kai, ina godiya jama'a. Ina kai gaisuwa ga babanmu Sheikh Usman Dahiru Bauchi, wanda shi ya gayyace ni wannan taron. Ina kuma gaisuwa ga gwamnan Bauchi da gwamnan Yobe da Sarkin Bauchi da sauran manyan mutane da suke nan a taro. Ina kuma gaisuwa wakilin Khalifa Madani da su jama'a da suka taho tun daga Senegal. Allah ya kawo ku lafiya, zai mai da ku lafiya. Abu ɗaya nake so na roke ku. Na ɗaya, kun san yau bikin nan na tunin ranar haihuwa shi Shehu Ibrahim Inyass.
Yes!
Shi Shehu Tijjani.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Ina so ranar nan ku sake a tuna yawan almajirai.
Allah.
Roƙo na kenan. Domin yawancinmu ba mu gane meye ma'ana almajiranci. Almajiranci ba bara ba. Almajiranci a ce a nema ilimi ko zai kai ka China duka, a'a. Shi yasa ina so roke ku, mu san yadda za mu haɗa hannu mu taimaki yaran nan, ba laifinsu ba. Ko a makarantar boko amma haka mun yi almajiranci. Don mun tashi daga garinmu, daga gidanmu, muka koma wani gari, muka zauna hostel. Ita ce almajiranci. Almajiranci mutunci ce. Kuma yawanci manyanmu da gwamnoni da ministoci duk almajirai ne. Abin da nake roƙo kuma mu iyayen yaran nan mu dan doki nauyi. Ku duba mana Allah da ya halicce mu. Ga fa kaji, kun san kaji ko? Kaza kenan, kun kaza da 'ya'yanta yana iya ba 'ya'yanta abinci, balantana ɗan adam da Allah. Don haka don Allah ina roƙo a san yadda za a yi a kan maganar almajiranci. Na biyu, na ɗauki alƙawari zan ba shi babanmu Shehu Usman Ɗahiru, zan ba shi fom na makaranta zuwa Rochas Foundation, fom 500, zan ɗauki alƙawari.
Don haka ku mana addu'a. Abin da ya shafi namiji ta Allah ce ba ta kowa ba. A cikin littafi Allah ya ce zai ba namiji